Kuma yadda lauyan hukumar ya faɗa bayan fitowa daga kotu, duk abubuwan da ya kamata mu gabatar da kotu mun gabatar, da yake nuna cewar wato ita hukumar tana yin aikinta ne yadda ya kamata, kuma tana yi ba tare da katsalandan ba. Kuma alhamdulillahi, shi alkalin kotun ya yarda da mu. Kamar yadda su a bayanansu sun ce gwamnan Kano ne ya sa hukumar take yin wannan bincike kamar yadda ya yi alkawarta lokacin da ya ɗauki rantsuwar ofis. Amma kotun ta kalli abin ta ce a ai sashin na doka, sashi na 8 da ya kafa dokar ita Public Complaints and Anti-Corruption Commission, ya ba mu ƙarfin iko mai aikin mu ba tare da katsalandan ɗin kowa ba. Kuma kotu ta yadda muna yin aikin mu ba tare da katsalandan ɗin kowa ba. Kuka kamanta, wato akwai ita odar da aka bayar, interim order, kafin a yanke wannan hukuncin, ta ce kada mu binciki duk wani wanda tsohon gwamna ya naɗa, kuma kada mu gayyace shi, ko kada mu bincike shi, ko kada mu musu wani abu. Wannan yasa mutane da yawa da muke bincike suka shiga inuwar wannan odar da kotun ta bayar, haka ce haka iyalinsa ko wanda ya naɗa. To yanzu a wannan hukuncin kotun ta yadda hukuma tana da hurumin da za ta yi bincike, amma iya abin da dokar jiha ta tanada, wanda mu ma kuma iya matsayin mu kenan. Abin da mu muke hange ko kuma mu muke gani a iya hangenmu na ilimin doka, mun gamsu kotun ta faɗi matsayinta.
To ya zuwa yanzu wani irin mataki za ku ɗauka kenan?
Akwai mataki na ɗaukaka ƙara, wanda mu a ganin mu magana muke ta zargin karɓar na goro. Shi kuma zargin karɓar na goro, in ka duba sashe na 2 na dokar da ya kafa ita Public Complaints and Anti-Corruption Commission, ya ce shi ne ma corruption ɗin. Saboda haka akwai maganar corruption, ya yi maganar undue influence, ya yi maganar makamantansu. Saboda haka ba magana muke yi na money laundering ba, kamar yadda ita reasoning ɗin kotun ya tafi a cewar case ne na money laundering, tunda magana muke ta an karɓi abin goro. Abin goron nan zai iya zama kuɗi ne, zai iya zama mota ce, zai iya zama gida ne, zai iya zama kome. In dai an yi abin an karɓi na goro, to dokar jiha ta tanaji hukunci. In ka duba sashe na 22, sashe na 23 har zuwa na 24 na dokar da ta kawo Public Complaints and Anti-Corruption Commission, ya tanaji hukunci ga wanda aka zarga kuma aka same shi da wannan yin wannan laifin. Saboda har yanzu muna da yakinin cewar wannan hukumar tana da ruwa da makarbiya da za ta iya bincika akan wannan abun. Kuma ko babu komai, yau ba za a ce mutanen Kano sun runguma hannu sun ga wani abu wanda ya kamata a ce an ɗauki mataki ba su ɗauka ba. Kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan abun, ba kuma don yi wani bita da kullum. Ana ɗaukar mataki na doka a kan wasu, wasu kuma a ga cewa sun fi ƙarfin doka. To wannan shine abin da ita hukumar ta tsaya a kai, cewar babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma kowa a fuskar doka ɗaya muke. Sannan wata nasara da aka samu, kamar yadda na faɗa a baya, shine wato hukuncin ya da a oda da aka fara bayarwa, wato interim injunction kenan, wanda kotun ta baya ta dakatar da mu da yin binciken kafin ta zo yanke hukunci, shine ta tanaji cewar kada mu kirawo duk wani wanda tsohon gwamna ya naɗa mukami. To a yanzu kotun ta ƙididdige, ta tsaya kan cewar wato iya case ɗin faifan bidiyon dala shine a iya fahimtar kotun cewar wani laifi ne wanda ya jibinci dokar ƙasa gaba ɗaya, wato federal law. To in federal law ne, sai aka ce mu ba za mu iya bincika abin da ya jibinci federal law ba, inda ba kuma mu ma iya kamar yadda na faɗa a baya, iya matsayin mu kenan. Amma nasarar da muka samu ko kuma muka same ta a wannan shine waɗanda duk suka samu shinge a wannan doka da ko kuma waccan oda, da yadda da mun kai ci mutum zai rubuto mana takarda ya ce ai akwai oda da ta ce kada a gayyaci duk wani mai abun nan wanda aka nada a baya. To yanzu babu wannan shingen, domin kotu ta faɗa cewar iya kan odar, iya specific order a kan maganar faifan bidiyon dala. Saboda ko shi tsohon gwamna, idan muna da wani case wanda ya jibinci wani zargi da muke masa ba na bidiyon dala ba, daga implication na judgment ɗin nan za mu iya ci gaba da yi. Saboda haka ina ganin cewar shi kansa judgment din ta wani ɓangaren za ga cewa an samu ci gaba, tunda ko ba komai za mu ci gaba da yin aikin mu. Kuma kamar yadda na faɗa a baya shine za mu ɗauka ƙara, kuma muna tabbatar da cewar ya fahimtar mu in aka ɗauka ƙara, da izinin Allah a san ma za a iya faɗan cewar wannan ya fahimtar mu da doka shine daidai.
Hikimar bata wuce ta adalci ba kawai. Magana ce aka yi ta wasu sun fito da wuyansu. Dama kamar yadda shi tanajin yaƙi da cin hanci da rashawa yake shine ana son al'umma su fito su ba da gudunmuwarsu. To wasu suka fito suka ba da gudunmuwarsu, suke ganin cewar sun ba da kwarmato wanda ya kamata a ce an bincika. Na tabbatar duk wani wanda yake kishin ƙasa kuma yake kishin jihar Kano ba zai so a ce kawai a maida abin a ƙarƙashin ƙasa a rufe shi ba, kawai abin magana ta wuce a haka. Ni a iya fahimta ta, wannan abu muna yin shi ne domin tsaftace ita kanta al'ummar, because duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, to kada ya zama da cewar shi yana ganin ya ci bilis ko kuma abin ko kuma wasu mutane suna nan sun fi ƙarfin doka. Saboda haka hikimar bata wuce ta a yi adalci ba. Adalci shine domin shi bincike fa kana yi wa shi karan kansa wanda kake binciken adalci. Ko babu komai, idan ka je baka binciko abin da yake na wanda yake na laifi ba, dole za a wanke wanda ake bincike. In kuma an binciko laifi, za a ɗauki mataki na doka. Shi ma wannan duka adalci ne. Saboda haka magana ce mu a iya fahimtar mu ta adalci, kuma adalci ne yasa ake yin wannan abu. Da ba mu taɓa hana EFCC ta wannan binciken ba. Kuma in ka lura za ga normally in an tashi kai karan mu, za a haɗa mu da EFCC da ICPC da 'yan sanda ma da DSS. A wannan karar ma har da DSS. Sadaka idan ka lura za ka ga wato ba za mu taɓa hana EFCC ta bincike ba, amma kuma wani abu kuma shi kuma wani abu kuma na hanzari wanda daga ɓangaren mu kuma ba kuma mu isa mu sa EFCC ta yi ba. Sadaka in the event EFCC ta ce ta ci gaba da yin binciken nan, duk da haka ba zai hana mu je mu ɗauka ƙara ba. Abin da yasa muke ɗauka ƙara shine nan gaba wani abin zai iya zuwa makamancin wannan abin, to da wannan hukuncin za a yi mana togaciya. Amma idan muka ɗaukaka ƙara, ko da misali ba mu ci gaba da wannan binciken, don yau in EFCC ta zo ci gaba da yi, ko da muna cikin yi ne ma EFCC suka zo suna ci gaba da yi, to mu muna da wata fahimta tsakaninmu da su ta yadda muna barin namu ko mu ba su duk abin da muke da shi. In fact, daga office mu ma muna yin transfer, muna turawa, mu ce mun yi transfer mun tura, ya danganta da yanayin da case ɗin yake. Amma wannan tsari da muke ciki na yaƙi da cin hanci da rashawa da hatsarinsa da duk wani matsalolinsa duk mun san shi. Saboda haka mun san abin da yanzu misali akwai yiwuwarsa, mun san abin da babu akwai yiwuwarsa. Saboda haka mu a fahimtar mu muna da yaƙinin cewa EFCC suna da yanci da dama bisa ba tare jin da wannan kotun ta faɗa, wanda kuma mun gamsu za su iya yi. Wanda amma idan ba su yin ba kuma ba mu za mu iya tursasa su mu ce to. Saboda haka iya fahimtar mu, ita wannan hukumar za ta samu tasgado idan ba mu ɗaukaka ƙara ba. Saboda haka ya zama da cewar ƙarfin ikon da hukumar take da shi da bincike irin wannan laifin ba a yi mai tasgado ba ta ko da nan gaba wani abu ya taso.